Tun bayan dai samun 'yancin kanta a shekarar 1960, jamhuriyar ta Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki har guda biyar. Shugaban ƙasar na farko da ya fara fuskantar juyin mulkin shine marigayi Diori Hamani, wanda Laftana Kanar a wannan lokaci marigayi Seyni Kountché hambare a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974, wanda shi ma sha fuskantar yunkurin juyin mulki akalla uku, wato a shekarar 1975 da shekarar 1976 da kuma shekarar 1983, kafin ya rasu a ranar 10 ga watan Nuwamba na shekarar 1987, wanda daga bisani ne manyan sojojin jamhuriyar Nijar suka maye gurbinsa da marigayi Janar Ali Saibou, shugaban hafsan sojojin Nijar a wannan lokacin. A shekarar 1991 ne aka samu gudanar da babban taron muhawara na 'yan ƙasa da ake kira Conference National, wanda ya baiwa jamhuriyar Nijar damar kafa mulkin demokradiyya ta hanyar samun jam'iyyun siyasa barkatai. Hakan ya baiwa Muhammad Usman damar kasancewa shugaban ƙasar Nijar a shekarar 1993, wanda bayan mulkin shekaru 3 kacal marigayi Kanar Ibrahim Bare Mai Nasara ya hambare shi, wato a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996, wanda shi ma marigayi Dauda Malam Wanke, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, hambare a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Marigayi Dauda Malam Wanke ya amince ya miƙa mulki ga farar hula bayan ya kammala mulkin sa na riƙon ƙwarya na tsawon watanni 9. Hakan ya baiwa marigayi Tandja Mamadou kasancewa shugaban ƙasar Nijar a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekarar 1999, wanda shi ma Janar Salou Djibo ya hambare a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan yunkurinsa na tazarci. Hakan shi ya baiwa Isufu Muhammadu, shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, kasancewa kan karagar mulki bayan zaɓen shekarar 2011, wanda bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar ya bayyana, ya shirya zaɓen da ya baiwa Mohamed Bazoum kasancewa shugaban ƙasa a shekarar 2021, wanda shi ma ana gab da rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar aka samu wani yunkurin juyin mulki wanda rundunar dogaran fadar shugaban ƙasa ta murƙushe. Juyin mulkin baya bayan nan da aka samu a jamhuriyar Nijar shine na ranar Laraba 26 ga wannan wata na Yuli shekarar 2023, wanda Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa. Yanzu dai ana iya cewa jamhuriyar Nijar ta yi ƙaurin suna wajen juye-juyen mulki a nafiyar Afirka, musamman ma a yammacin Afirka. To ko waɗanne dalilai ne ke kawo yawaitar juye-juyen mulki a jamhuriyar ta Nijar? Muhammad Bashar mai fashin baƙin al'amuran yau da kullum ne a jamhuriyar ta Nijar.
Rashin mulki na adalci yana cikin dalilai kwakwarai wanda suke sa a yi juyin mulki, saboda kamar yadda ka sani, da demokrasiya ta zo Afirka, an kwatanta, an yi zaɓe da komi, mai a kaɗan-kaɗan duk sai abin ya zama shirme, sai ka ga ana zaɓe wanda mutane ba su yarda da shi ba, wanda a zahiri kana gani wanda ke da ƙarfi shine yake ɗaukar mulki. Su yawancin masu mulki, har da ana cewa na demokrasiya ne, na wajen neman toye haƙƙin al'umma.
Wato 'yan siyasa.
Eh, su 'yan siyasa in suka zo da sun kama wuri, sai su ce duk wa'annan wato inci wanda dokokin mulkin ƙasa suka ba 'yan ƙasa su kare yaucinsu, sai su ce sun soke su. Ba a jerin gwano, ba a bayyana wani ra'ayi wanda ba ya daidai da manufar gwamnati, da ka bayyana su to ka samu matsala ko ta shari'a ko matsala ta wajen aikinka ko matsala ma ta rayuwa ta yau da kullum. To wannan abubuwan yana sa yawancin lokaci su sojojin su samu hujja wadda cewa su hamɓarar da shi ikon wanda yake tahiya.
To koya makomar mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar idan aka yi la'akari da irin matsalolin da mulkin na demokradiyya ke cin karo da su? Aisani Ciroma mamba ne a wata ƙungiyar farar hula da ake kira Rotab a jamhuriyar Nijar.
Abu na farko dai, shugaba wanda aka juyar da shi akwai tsarin shi wanda yake da shi, yana bisa wani tsari wanda ya shinwaɗa, wanda ya ayyana zai. Kenan aka juye shi, wannan tsari nashi duka ya koma baya. Kenan abu na farko yana sa a ci baya fuskan wasu tsarurruka na ci gaba wanda shugaban ƙasa wanda aka hambare ya shirya ko kuma yake shirin yayi. Abu na biyu, yana sa ƙasa ta samu wani ɗan latti fuskan wasu abubuwa.
Akwai wasu takardu ko kuma wasu ƙuduri-ƙuduri wanda ƙasa ta sa da tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma ƙasashen duniya suka samu hannu, yana sa duka wannan ƙuduri a rihe su. Yana sa kaga duk wasu masu hannu da shuni masu tallafa ma ƙasa fuskan wasu fanni-fanni suna iya tsaidawa. Yana sa kama wasu sabbin mutane su zo wanda sai sun koyi aikin. Tunda aiki ne ake na ci ƙasa, na ci gaban ƙasa. In ana harkar tafiyar da mulki, kenan tahiya ce ake wadda ba a jawowa baya. Yanzu aka zo aka juyin mulki, kamar an sa mata waigi ne, an yi tsaye cak. Yana iya sa wasu mutane su zo wanda ba su san komai ba cikin harkar tsarin, ko kuma ya sa wasu mutane wanda ba ƙwararri ba fuskan harkar mulki ko harkar tafiyar da mulki, kaga sun zo sun ɗauki ragaman mulki.
A yanzu haka dai 'yan ƙasar Nijar na zaman jiran matakin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO za ta ɗauka a kan Nijar a taronta na yau Lahadi a birnin Abuja na tarayyar Najeriya game da juyin mulkin baya-bayan nan da aka samu. Yusuf Abdullahi, Muryar Amurka daga Yamai.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ne ƙasar Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai bayan da wasu masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum suka afkawa ofishin jakadancin Faransar da nufin yin turda abin da suka kira shishigin da take yi wa al'amuran cikin gidan Nijar a ƙoƙarinta na ci gaba da yi wa ƙasar mulkin mallaka. To sai dai makonni 3 bayan faruwar wannan al'amari, ɗaruruwan ɗaliban da suka samu gurbin karatu a jami'o'in Faransar sun faɗa halin damuwa sakamakon rashin samun takardar biza, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Faransa, Adam Umaru, ya bayyana a hirarmu da shi ta waya.
Yanzu zaman da aka ciki, ɗalibi wajen 450 ba su san me aka ciki ba, su da labarin komi, kuma nan da mako 2 nan ana koma karatu, to ba su san kaka ake ciki ba. To shine yanzu muke ta kokowa mu mazamnan nan Horanshi mu kama musu daga nan Horanshi ko daga can ambasad ɗin Horanshi can Nijar su ba da amsa, su gaya ma yaran kaka aka ciki, saboda yaran su san bisa ni suke ciki ko. Saboda kuma nan jami'o'in university inda ake jiran an makarantar mu, kuma in mutum ya zo da leta ba su yarda kwa.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato USN, a cewar kakakinta Mulul Efred Alasan, na bin diddigin wannan al'amari don samar da mafita ga makomar waɗannan ɗaruruwan ɗalibai da ke cikin halin ƙila wakala sanadiyar tsamin dangantakar Faransa da Nijar.
Mun tambaya ta bakin su wannan wakilan namu na makaranta Nijar wanda a can ƙasar Faranshi da Turai, mun ce musu su tambaya wajen lakulolin da suka riƙe sunayensu, a ɗan ba su ɗan dama na lokaci zuwa gaba kaɗan wanda zai sa su ƙara shishirya takardunsu da biye insu da duka al'amura na harkokin tahiyarsu.
Yawa, a nan gida ba ku tuntuɓi hukumomin ilimi mai zurfi ba dangane da wannan al'amari?
Jiya ma muna nan mun yi rencontre, mun yi babban muhawara tun da sa har da maraice tare da sabon minista mai kula da ilimi mai zurfi. Mun kwatanta mishi, ya jaddada mana da cewa in Allah ya yarda cikin kwanaki na tahe za su samu su magance wannan al'amarin. Su kuma wannan 'yan makarantar Nijar wanda suke son su kai can Turai su karatu, wanda dose in su ma har an yi acceptance shi, su dan dakanta. Da yanzu duka hanyoyin jirgin sama duka an rihe. Duk yadda za a yi, in ma za su yi fase ta wata ƙasa daga nan sai su tafi, sai a ga yadda ya kamata a yi. Kuma kahin nan hukumomin mu na ƙasar mu ta Nijar su diddiba su gani yadda za su yi don saboda a tura su sai su karatu.
Matakin rufe iyakokin Nijar da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauka a wani ɓangare na jerin takunkumin da ta kakaba wa ƙasar bayan da soja suka yi juyin mulki, da matakin rufe sararin samaniyar da majalisar CNSP ta ɗauka don daƙile dukkan wani yunkurin kai farmaki kan shugabannin juyin mulkin, abubuwa ne da manazarta ke ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka ka iya shafar sha'anin karatun ɗaliban ƙasar da ke jami'o'in ƙasashen waje. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Rashin amsa gayyatar da ministan harkokin wajen Nijar ya yi wa jakadan Faransa Sylvain Itté domin ya amsa wasu tambayoyi a jiya Juma'a 25 ga watan Agusta ya sa ofishin ministan gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Nijar bashi umarnin ficewa daga ƙasar kafin shuɗewar wa'adin kwanaki 2, wato awoyi 48, kamar yadda yake rubuce a takardar da aka aike wa ofishin jakadancin Faransa da ke nan Yamai. Ƙungiyar M Sande, wacce ta juma tana fafutuka kan buƙatar ganin Nijar ta ƙwatar wa kanta cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, ta yaba da wannan mataki. Falmata Taya kusa ce a M Sande.
Matakin ya yi daidai, in akwai fiye da haka ma ya kamata a ɗaukan mai shi, kuma an ma ba shi lokaci, ya ma daɗe da bai bar ƙasar nan ba. Saboda duk wani renin hankali da Faranshi take ma Nijar, jakadan nan shi ma wani babban ƙwaro ne.
Tunda har ya samu lokaci ya ce ma mutane wai ruwan da muke sha a Nijar ruwan Turai ne ko kuma ruwan Faransa ne.
To sai dai ra'ayoyi sun sha bamban akan wannan batu, domin a ra'ayin wani jigo a jam'iyyar PNDS Sahanin Muhammadu, an yi kuskure wajen yanke wannan shawara.
Abu ne wanda yake tabbatar da cewa da ba su gane ya ne ƙasa take tafiya ba kamar irin Nijar. Ba ka tasowa haka nan kawai ka ce za ka ɗauka irin decision irin wannan haka nan kawai kamar dai kayan wasa. Abu yana son nazari saboda ƙasa ce, saboda akwai waɗanda su an ce musu kawai Faransa kawai shikenan sai su, saboda wannan ne wasu suke goyon basu.
A martanin da ta mayar sa'o'i kaɗan bayan bayyanar wannan mataki, gwamnatin Faransa ta yi watsi da shi saboda dalilai masu nasaba da abin da ta kira rashin halaccin mahukuntan Nijar na yau. Har ila yau ga ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa akan wannan takaddama.
Faransa ƙasa ce ta demokradiyya, kuma sun tabbatar da cewa da ba su yarda da su ba, saboda ba aiwa wanda 'yan ƙasa suka zaɓa kai ka zaka kawai kai tsaye ka ce kawai kai baka so ne, kuma kai ka ce wai ka shi bai wa suka iya zama ɗan Nijar.
Mu dai muke da ƙasar mu, kuma soja da suka ɗauka sun rushe duk waɗansu takardu wanda ake zancen harkar demokrasiya wanda dans un régime exceptionnel. Kenan jakada horon shi ta yarda da soja ba ta yarda da sojawa ba, zai bar garin nan.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne aka shiga takun saƙa a tsakanin gwamnatin Faransa da sojojin majalisar CNSP, yayin da Faransar ke matsin lamba a kan su mai da shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa. Sojojin a nasu ɓangare sun tsinke dukkan wata yarjejeniyar ayyukan soja da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hasali ma sun umarci ƙasar da ta yi wa Nijar ɗin mulkin mallaka ta kwashe dakarun da ta girke a ƙasar da sunan yaƙi da ta'addanci. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.